Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Ubangiji tabaraka ta'ala yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, yana cewa su Ahlul kitabi, wato Yahudu da Nasara, ita sura ta faɗe su ne dukansu uku, lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, da aka don a haɗa dukkan nau'in waɗanda ba musulmi ba din. Nasara wa ma tafarraqa, ba su rabu ba, ba su rabu sun rarraba ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat bayyina, sai lokacin da hujja daga Allah ta zo musu ne suka rarraba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a wani hadisi, iftaragat al-yahud ila 71 firqa wa iftaragat an-nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fin nar illa wahida wa hiya allati takunu ana ma ana alayhi wa ashabi al-yawm. Nasara Yahudu suna kan addinin Annabi Musa na gaskiya, amma kamun Annabi Isa sai da suka zama kashi 71. Nasara kuma suna kan addinin Annabi Isa na gaskiya, kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo sai da suka kasu kashi 72. Yace kamun ƙarshen duniya ni ma al'umma ta sai ta kasu kashi 73, dukka 72 nan za su ziyarci wuta, sai dai guda ɗaya wanda suke Ahlus sunna, wanda yadda muke a yanzu haka za a same su ma. Saboda haka aka samu Khawarij da Mu'tazila da Shi'a da mujassimin da sauransu. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum bayyina. Kuma abun mamaki ba su rabu ba, sun rarraba ba, sai lokacin da hujja bayyananniya ta zo musu daga Allah. Hujjar ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alqur'aninsa da addininsa. Ta zo musu gashi a fili, yana rubuce a cikin littattafansu duka biyu. Annabi Muhammadu ga alamominsa, ga alamominsa, ga sunansa, ga inda za a aike shi. Amma duk ga ya zo a cikin a bayyane, amma suka rarraba suka ki su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu ad. Kuma ba a umurce su da wani abu ba sai dai su ikhlasi, yadda Yahudu suka yi imani da Annabi Musa su yi imani da Annabi Isa, su zo su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda Nasara suka yi imani da Annabi Musa suka yi imani da Annabi Isa, su zo su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato su yi ikhlasi, su yi komai saboda Allah. Hunafa'a, suna masu addini irin na Annabi Ibrahim, irin na Annabi Muhammad. Wa yuqimu salata wa yutu zakka, su ba da sallah biyar, su ba da zakka. Yin haka wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini na millata Ibrahim, wato addini na gaskiya wanda yake mustaqim.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة.
Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam ulaika hum sharrul bari'a. Ubangiji ya ce zan ba ku labari dukkan mutumin da bai bi Annabi Muhammadu ba bayan wannan Alqur'ani Allah ya aiko da shi, duk wanda bai bi Annabi Muhammadu ba to sunansa dan wuta. Wato innal ladzina kafaru, sani waɗannan da suka kafirta, min ahlil kitabi, daga waɗanda suke da littafi at-Taura ko Injila, wato Yahuda Nasara kenan, wal mushrikina, da wanda suke tsafi suke bautan dodo, waɗannan kan ulaika ashabun nar, su mutane ne masu shiga wuta. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam, a cikin wutar jahannama za a sa su, khalidina fiha, ko in sun shiga ba fitowa. Duk wanda bai mutu yana musulmi ba, in ya shiga wuta ba fitowa. Ulaika, waɗannan mutane, hum su ne sharrul bariyati, a cikin duk abin da Allah ya halitta babu kaman su amuni, wato kafirai wanda suka kafirce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a. Amma waɗanda suka yi imani, suka yi kyawawan ayyuka, suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abu da duk ya zo da shi, suka aikata kyawawan ayyuka, farillai da nafilfili, ulaika, waɗannan, hum su ne khairul bariya, fiyayyu a cikin dukkan talikai, babu kamar muminai.
Wanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne suka zo kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك لمن خشي رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Amma waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan aikin nan da aka ce maka su ne fiyayyu a cikin dukkan talikai, kamar yadda sakamakon waɗancan naru jahannama, to su kam jazahum inda rabbihim, sakamakon su a wurin Allah ubangijin su jannatun aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda korami suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, za su shiga su da kuma ciki har abada, Allah ya sa da mu. Khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya riga ya yarda da su kuma sun riga sun yarda da shi. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su sun yarda da Allah, wato shine babban abin nema, yardan Allah wanda yafi aljanna daɗi, wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwal fawzul azim. Wato da sahabbai da muminai kamar yadda alqur'ani ya faɗa dai a cikin suratul Tauba, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tawum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Tun daga sahabbai din har tashin duniya duk wanda ya bi layin su ya bi hanyar su, wa yudi illa war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina wash shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato Allah ya yarda da su sun yarda da shi, ba rufe ƙofa ba, samun yardan Allah irin wannan, Allah yarda ka yarda shi. Zalika wannan liman khashiya rabbahu, ko da wani lokaci mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai mai da shi cikin hanyar su, shi ma riga ce masa radiyallahu anhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. إذا زلزلت الأرض زلزالها, duk lokacin da aka girgiza ƙasa girgizawanta, wato tashin kiyama kenan, busa ƙaho na biyu. Wa akhrajat al-ardu asqalaha, ƙasa ta bankaɗo duk abin da yake cikin ta ta zubar da shi a waje, da gawaye wato matattun da ta kunsa tun lokacin da aka so binne matattu tun ɗan Adamu na farko wanda aka fara binnewa, da dukkan waɗanda suka mutu duk gabaki ɗaya ta zazzago su ta fito da su a fili, busiyar kamar busiyar da za a ce nan gaba. Wa akhrajat asqalaha, da matattu da jawahir duk abin da yake cikin ta ta zubar da shi waje. Wa akhrajat asqalaha wa qala al-insanu ma laha, yau rannan dan adam sai ya zuba ido, a'a yau ko lafiya, yau ko lafiya, me ya samu wannan ƙasa take wannan irin abu? Lalle kam akwai abin da zai faru. Wa qala lisanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a lokacin ne ƙasa za ta yi magana ta faɗi dukkan abin da aka yi a bayanta. Su wane sun yi kyakkyawan aiki a bayana, su wane sun yi kyakkyawan aiki a bayana, su wane sun yi mummunan aiki a bayana, su wane kowa da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya duk ta faɗa. An ɗaga nan Allahu lazina ɗan kulle shi, Allah ya ba ta dama ta yi magana, Allah da ya sa komi ma ya yi magana. Fa qala insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, za ta ba da labarin abin da aka labarin ta abin da aka aikata a bayanta. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin yawma idhin
بأن ربك أوحى لها.
Bi anna rabbaka awha laha. Ya Ubangiji ya riga ya yi mata wahayi ta yi wannan aikin, wa azinar da rabbiya wa huqqat, Allah ya mata wahayi ta yi haka din, ta zubar da abin da yake cikin ta duka, kuma a gaya mata, ai mata wahayi a gaya mata ta faɗi duk laifukan da aka yi a bayanta da duk kyawawan ayyukan da aka yi a bayanta. Wahayi dama haka yake, akwai wahayin annabci an rufe shi, bayan annabi babu wahayin annabci. Akwai wahayin ilhama, shi kullum yana nan, ana yi wa bayin Allah waliyai ilhama, kai ana yi wa kudan zuma ma ana yi mata ilhama, aw hiya rabbuka ila nari ittakhidhu min al-jibali buyutan, ana yi wa Kamar yadda aka yi wa hawariyawa, wa idza auhaytu ila hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna. Haka ƙasa ma Allah ya mata wahayi. To wannan duka wahayin ilhama ne, amma wahayin annabci da an rufe. Bi anna rabbaka awhilaha.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Rannan mutane sai ai ta tuttuɗowa, ai ta fitowa, ai ta fitowa, don me? Liyarau a'malahum, kowa don ya zo ya ga aikinsa. Ranan karɓar littafi kenan. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, duk wanda ya aikata khairan alheri, mithqala dharratin, ko daidai da ƙwayar komayya zarra kenan na alheri, yarahu, Allah zai nuna masa shi ya ga abinsa, kuma Allah zai ninninka masa shi ma in ba ya bata shi ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, duk wanda kuma ya aikata mugun abu komi kankantarsa, in dai bai tuba ba, zai gan shi a rannan shi kam yadda ya shaka zai gan shi. Wannan suna daga cikin ma'aunai na musulunci guda shida. Da musulunci zai shekara 10,000, 100,000 nan gaba, ba zai bukatan komai ba. Alqur'ani nan da ke hannunmu da hadisan annabi sun ishe mu. Akwai ma'aunai guda shida wanda komai ya zo a cikinsu za a nuna, na alheri guda uku, na sharri guda uku. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajiduna inda ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala sharran yarahu. Da wannan su ne komi ya bayyana, kuma za ka gane jahilcin ma annabi bai yi ba. Komi in ya zo bako sai a cikin wannan ka an san shi a addini ko ba san shi ba. Idan Fatiha ne, istighfari, salatin annabi, la ilaha, ma'ruf ne ko munkarun ne? Ma'ruf. To shi wannan talabijin da rediyon nan da kwamfuta, waɗannan an san su a zamanin annabi? Ko alheri ne ko sharri ne? A to shi khairan, Allah yana musulunci yana son khairan. To komi za a auna ne, khairan ayi, sharran a bari, ma'ruf ayi, munkar a bari. Haka dai guda shida ne. Da duniya malamai ne kuma za su yi, ba jahil irin masu maganan nan ba. Malamai ne za a ba su wanda suka yi aiki, suka san Qur'ani, suka san hadisi, su ne aikin su ne, ba aikin jahilai ba ne. Annabi bai bar muhammin jahilai ba. Al ulama warasatul anbiya'i. Idan mutum soja ya iya, to bai da iko ya magana cikin musulunci tunda bai karanta shi ba. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura annabi na Makka aka saukar da ita. Khairun khairun ɗin nan da shine Sayyidina Umaru ya ina'in Abubakar da ya ce a tara Qur'ani, ya ce ba zai yi ba, annabi bai yi ba, bai ce ai ba, ya ce wallahi huwa khairun, ni dai ba zan yi ba, ya ce wallahi huwa khairun, wallahi huwa khairun. Da wallahi huwa khairun ɗin nan da shine ya gamsar da Sayyidina Abubakar har aka yadda aka tara Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa asarna bihi naqa fa asarna bihi jam'a. Ubangiji ya rantse da dawakin masu jihadi, masu jihadi, wato masu kaiwa hari. Wal adiyati masu gudu, dawaki masu gudu, dhabha wanda gudun su yana yin wata murya pap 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 in suna gudu da shi dhabhu. Wal adiyati dhabha fal muriyati qadha, wanda inda daddare ne suke gudu to suna kisa wuta da kofatansu a cikin duwatsu, suna gudu suna kisa wuta da kofatansu inda daddare suke gudu din. Fal muriyati qadha fal mughirati subha, in kuwa da safe ne to za su suna gudu suna tada kura, fa asarna bihi naqa, suna gudu suna tada kura su waɗannan dawakin na jihadi inda asuba ne, domin shi gara din ma da asuba ake yin ta saboda akai wa mutane lokacin da ba sa zato nan ne. Fa inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzirin, fa sa'a sabahul munzirin. To ai sammako kawai kafirai su ga mutane sun cika ƙofar fadar su, to nan ne shine igara din, wato kawo hari din. Wal mughira fa da safe, fa asarna bihi naqa fa wasarna bihi jam'a. A lokacin da suke gudun nan suna tada kura har su iso tsakiyar jama'ar kafirai.
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Innal insana rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khayri lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Innal insana, sai dan adam kafiri, lakanudun wallahi mai butulci ne, yana da butulci, ya butulce wa Allah. Innal insana rabbihi lakanud, ya butulce wa Ubangiji, mai yawan butulci ne wa ubangijinsa. Innal insana lakanud afala ya'lamu idza bu'thira wa innahu ala zalika la shahid. Shi dan adam din shi kansa ma ya san lalle shi mai butulci ne wa Allah ubangijinsa, ya tabbata shi ma mai butulci ne. Wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid. Tare da haka an masa alheri, an masa alheri, yayi butulci, yayi butulcin, har yanzu kuma yana neman a ƙara masa alheri tare da butulcin nasa. La shadidun li hubbil khairi, wato yana tsananin soyayyen a bashi dukiya har yanzu da a ƙara masa dukiya dai. Wa innahu li hubbil khairi shadid. Afala ya'lamu, shi dan adam ɗin nan mai butulci kafiri wanda yake nema a ƙara masa amma bai yi godiya akan wanda aka bashi ba, shin bai sani ba ne idza busira ma fil quburi wa husila ma fi suduri, lokacin da aka tono wargaza abubuwan da suke cikin kabari aka fito da su fili, aka wargaza su a fili kaburburan, wato gawayen. Idza bu'sina fil quburi wa husila ma fi sudur, aka tabbatar da duk abin da yake ɓoye a kirazan mutane, masu imani ne, masu munafurci ne, masu kafirci, duk abin da kowa ya koya zuciyarsa ya fito a fili ya mutu da sarai ranar tashin kiyama. Wa husila fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Inna rabbahum, sani Allah ubangijinsu, lakhabirun bihim yawma idhin, yana nan yana sane da abin da suke ciki. Shi Allah da yake sawa a yi rubutu, a rubuta ayyukan mutane, gaɓoɓi su yi shaida, wurare su yi shaida, ko mai shaida, ba wai Allah bai sani ba ne, a'a, Allah yana nan ake yin komai. Wa ma kunna ghaibin, bai taɓa ɓuya wa kowa ba, abu da duk kake yi a gabansa kake yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه نار حامية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqari'atu mal qari'a wama adraka mal qari'a. Ana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, alqari'atu rana mai kwankwasa, mai duka, mai duka da ƙarfi, a daki abu a kwankwasa da ƙarfi yayi murya, shine qara. Rana mai kwankwasa. Wa ma adraka mal qari'a, ko ka san ranan nan mai kwankwasa ita ce ad-dammatul kubra, ita ce as-sakhatu, ita ce al-haqatu, babban bala'i, wato babban rana mai ban tsoro kenan ya Rasulullahi. Wa ma adraka mal qari'a, wace rana ce? Yawma yakunu nasu kal farashil mabthus, ranan da mutane za su zama kaman kwari sun ga wuta yadda suke fadawa, kal farashil mabthus. Wa takunu al jibalu kal ihni manfush. Kal farashil mabthus a nan an ce kaman kwari sun ga wuta. A wani wuri kuma ka annahum jaradun muntashir, kaman rokwandoma, wato ƙananan, kaman ƙananan fari suke firfitowa suna cika wuri, haka mutane za su fito a rannan. Wa takunu aljibalu kal inil manfush, wannan duwatsu da kuke ganin su manya manya masu nauyin nan sai a mai da su kaman atafa da aka bubbuga. Fa amma man saqalan mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Amma duk wanda ya kyawawan ayyuka, inda ya kyawawan ayyuka ya karɓi littafin ta hannun dama, to wannan kan ba damuwa, fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin aljanna rayuwa mai daɗi wanda take a bayyar da Allah ya yarda da shi, ya bashi abin da ya yarda da shi.
Fa fi ishatin radiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma duk wanda ma'aunansa suka rasa samun nauyi, wato suka yi rashin nauyi saboda ba a dora kyawawan ayyuka da yawa sun abin nan ba. To duk wanda ma'auninsa ya yi rashin nauyi, wato ainihin alhaki ya ja lada, to wannan kan fa ummuhu hawiya, wato a hawiya za a sa shi, yadda ɗa yake manne da uwarsa ko yana ciki ko an haife shi ana rungume da shi, yadda ba sa rabuwa, to haka mutum ba zai rabu da wannan uwar tasa hawiya ba. Fa ummuhu hawiya. Wa ma adraka ma hiya, ya Rasulullah, ko ka san hawiya? Ai hawiya suna ne daga cikin sunayen wutar lahira. Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin zafi, Allah ya kiyaye mu. Ina masu shiga ɗariƙar Tijaniya suna da, to ko su nawa ne dai su ji daga inda nake. A ɗariƙar Tijaniya Allah yana son mai yi, yana so a yi, yana ce inna Allaha yuhibbut tawwabina, ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Amma da ya ce faman sha'a, da ya ce wazkuru isma rabbika bukratan wa asilan, sai ce faman sha'a, faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabilan. Faman sha'a, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya har zuwa Allah ubangijinsa, wanda ya ga dama aka ce. To Allah ya baka awa 24 naka ne, amma ya ɗauki awa ɗaya kawai ya ba kansa. Awa ɗaya ne kawai ɗan adam yake bautawa Allah a cikin ta na farilla. Azhar minti 12, la'asar minti 12, magariba minti 12, isha minti 12, asuba minti 12, minti 12 sau biyar, awa ɗaya kenan. Ba wata gwamnatin da za ta ɗauki mutum ma'aikaci ta bashi albashi da gida da mota, amma awa ɗaya ko kamfani babu. To amma sai ya bi ka da hankalinka ce wazkurullah kasiran, kai wa Allah zikiri mai yawa. To wai yin ibada cikin awa ɗaya shine kasiran? Saboda haka ya barka da hankalinka ne, wazkurullah kasiran. To sai Allah ya taimaki mutane da bayin Allah jagorori a cikin zikirin Allah. Shehunan ɗariƙa su ne ulul amri cikin zikirin Allah, kamar yadda malaman Qur'ani qurra'u su ne ulul amri cikin qira'ar Qur'ani, masu hadisi su ne ulul amri cikin ilimin hadisi, masu koyar da yadda ake aikata addini fuqaha'u kenan su ne ulul amri cikin fiqh. Amma na fiqh mai sauƙi ne, abin da Allah ya faɗa dole, abin da Annabi ya faɗa dole, abin da ya zo bayan nan kowa ya ɗauki hanya. In ka ga dama ka bi wannan, in ka ga dama ka bi wannan, tunda ba dawo da wa'adi'u ba. Saboda haka ba dole ne ka karɓi ɗariƙan wali wali ba sai wanda ka ga dama, ba dole ne ka bi wani mai mazhaba ba sai wanda ka ga dama. Wato amma ai wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Allah ya lizimta wa annabi da sahabbai da tabi'ina har zuwa tashin kiyama, ya lizimta musu kalimata taqwa, shine lazimi. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Saboda haka shine lazimi, Allah ya lizimta mana istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. In ba mu yi laifi ba, istighfari sunna ne, in mun yi laifi ko dole ne, kuma cikin laifin muke kullum. To shiga dariƙa, in ka shiga baka, in kun shiga ba za ku fita ba, kuna ji, ba za ku haɗa da wata ɗariƙa ba, ba za ku ziyarci wasu waliyai ba sai suna cikin ɗariƙa. Waliyai ziyarar su kaman bara ne, in mutum ya sauka gidan Shehu Tijjani ya huta da bara. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a a cikin jama'a, kuma ba a shan taba, kuma a ƙara tsoron Allah don a samu bin umarninsa da nisan da abin da yana. In kun yarda duk inda kuke, ba waɗannan ku 15 ɗin nan ba, duk kowa ma ya ji na ba shi ɗariƙar Tijjani ya karɓi wannan sharaɗi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ألهاكم التكاثر, ya ku mazauna duniya, jama'an duniya. Wato da farko asalin saukar ayoyin akan Qurayshawa ne da waɗansu Larabawa suke jayayya waɗanne ne suka fi jama'a. Da aka ƙirga sai aka Qurayshawa sun fi waɗancan jama'a. Suka ce ba mu yadda ba, ai mana kisan kai da yawa shekarun baya, sai an haɗa duk da wanda suke na kaburbura. Sai aka ƙirga har na kaburbura, to da aka haɗa sai waɗancan sai suka fi Qurayshawa yawa. Sai Allah yake ce mu alhaykumut takasuru hatta zurtumul maqabira. Wato yawaita jama'a, wa'annan suke jama'an su sun fi yawa, ya shagaltar da ku ga barin aikata aikin Allah da yin ibada, har abin ya kai ku je ku ƙirga kabarori, wannan kaburbura. To wannan fassara na ɗaya kenan. Fassara na biyu, alhaykumut takasuru, at-takasuru takasurun fil amwali wal auladi, neman yawaita dukiya da neman yawaita ƴaƴa da jama'a, to wannan alhakum ya shagaltar da ku ga barin ibada. Wala tu'jibka amwaluhum auladuhum innama yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum kafiruna. Wato shagaltuwa akan tara dukiya, ayita da yawa, da tara mata da yawa, da tara ƴaƴa da yawa, da tara jama'a da yawa, wannan ya shagaltar da ku ga barin bin Allah. Kuna cikin wannan hali har kuka ziyarci kabari, har mutuwa ta zo ta kai ku kabari. To in mutuwa ta ɗauke ku a cikin wannan hali, za ku ga yadda za a yi. Hatta zurtum maqabir, kalla sawfa ta'lamuna. Ko kaɗan ba haka lamari yake ba, abun ya fi ƙarfin duk yadda kuke zato. Da sannu za ku san abin da za ku tar a lahira ai. Summa kalla sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san abin da za ku tar a lahira ai, tunda kun shagala. Na gaya muku la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika ulaika humul khasirun. To sai kuka shagala da amwalu da auladu din, za ku tadda abin da yake gaban ku ai, tunda kuka bar zikiri, kuka shagala da ƴaƴa da mata da dukiya. Hatta zurtum maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Wallahi da kun sani sani na tabbatawa ba shakka, da duk abin da Qur'ani ya faɗa sai ku mai da shi a gaban ku kaman kun gani, don ba shakka ciki. Zalikal kitab la raiba fi. In Allah ya faɗa muku aljanna ku sa ido kaman kun ganta, don ba shakka. In faɗa muku wuta ku mai da ido kaman kun ganta, ba shakka. La tarawunnal jahima, za ku ga jahannama da idon ku in kun je filin kiyama. Summa la tarawunna aynal yaqin, za ku ganta da idon ku jahannama wanda ake baku labarin nan ranar tashin kiyama, ba labari ba ne, za ku ganta ne da idon ku. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'imi, rannan kuma za a tambaye ku dukkan ni'imomin Allah, numfashi da kake sha, iskan da Allah yake baka, da ruwan da kake sha, da nonon da kake sha, da abincin da kake ci, da naman da kake ci, da zaman da kai a ƙasar Allah, da zaman da kai a ƙarƙashin samansa, da alheran da ya taimaka sama da ƙasa, ya baka abokan zama, duk wannan alherori, ni'imomi sai an auna su a tambaye ka su a lahira. Wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dogon wani hadisi na Abu Khaisama, wanda babu da lokacin kawo shi saboda muna sauri, muna so mu sauka gobe in Allah ya yarda. Kai ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana tsaye lokacin da ba irin lokacin yake fita ba. Sai Abubakar ya fito ya same shi, ya ce ah ya Rasulullah, ya kai ka fito irin wannan lokaci? Yace na ganka tsaye ne, ina so in zo in ganka, abin da ya fito da ni kenan. Kazam sai ga Umaru. Umaru ya fito da kai a cikin wannan lokaci? Aljiyo ya Rasulullah, wallahi yunwa nake ji. Yace Annabi ce ni ma ina jin wannan. To yanzu mu je gidan Abu Khaisama, mutum ne mai yawan dabbobi, mai yawan dibinai. Suka je gidan Abu Khaisama, suka tambayi matarsa, ta yi musu shimfiɗa, tana murna, alhamdulillah, alhamdulillah. Gashi ko mai gida ya tafi neman ruwan daɗi, Abu Khaisama yasta'zibu lana al-ma. Sai ya dawo ya same su yana ɗauke da ruwa. Kai na ji daɗi yau, na ji daɗi, annabi da sahabban nan guda biyu duk a gidana yau, kai na ji daɗi, na ji daɗi. Annabi ya ce abokan zan baka da bawa ne kake ɗauko ruwa da kanka? Ce ba ni da shi. Ya ce to in Allah da zan baka bawa in dai an kawo ɗaurarru. Bai waɗannan ni'imomi duka gaba da wanda Allah yake muna, bai ma nemi mu masa komai ba, sai dole sai da muka shekara 17. Sannan yanzu awa ɗaya tak ta isa. Bayan ya ce ya uzkuru la zikran kaseeran, uzkuru la zikran kaseeran, kullum ba mu da hankali ne mu cika lokaci da surutu da zage-zage da gafala. Bayan ya ce wala takun min al-ghafilina واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Allah ya ce sai mu zama cikin gafilai. Alhamdulillah mu ba cikin gafilai za mu zama ba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura annabi yana Makka ta sauka, tana daga cikin gajerun surori na Qur'ani guda uku, kowace tana da aya uku.
Lokacin da an gama hada Qur'ani kenan aka samu laqad ja'akum mai aya biyu, wanda ya kawo din ya rasa shaida, sai ce annabi ya taɓa kawai shaida mutum biyu aka karɓi wannan laqad ja'akum da kyar. Da haka ba da ke Umar shine mai duba wannan aikin, shine mai duba Abubakar wannan aikin. Yace wallahi wannan ayoyi da sun kai uku da mun mai da su sura zaman kansu, laqad ja'akum ɗin nan. To a iyakan dai sura aya uku ita ce ƙarshen sura kenan, mafi yawa kuma kaman Bakara. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ce ya rantse da lokacin sallar la'asar, ko ya rantse da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine fiyayyen dukkan zamanai, ko ya ce da ya rantse da kowane zamani. Wal asri innal insana, menene jawabin rantsuwa? Innal insana fi khusr, amma dan adam yana cikin asara. To wannan da aka faɗa ba mai ba da farillai biyar biyar ɗin nan kullun cikin awa 24, idan fa bai yi wani zikiri ba, bai wani istighfari ba, bai sa wani abu na bautan Allah a tsakani ba wanda zai toshe waɗannan fili, idan ya bauta wa Allah shekara 24, ya bauta Allah shekara ɗaya kenan. Domin kowane awa 24 ya bauta masa awa ɗaya. In ya bauta wa Allah shekara 48, ya bauta Allah shekara biyu kenan. Don Allah bai asara ba? To saboda haka ne ake karɓan ɗariƙun bayin Allah, a riƙa cika wurare da istighfari da salati annabi don kar a zo cikin gafilai. Wanda ya ce bai san ɗariƙu ba ai yana da hujja. Abinda baka sani ba, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. In baka san ɗariƙu ba, tambayi wanda suka sani. Allah ya ce maka dama ba dole ne ka san komai ba, iyaka abin da ka sani ka sani, wanda baka sani ba na za ka san shi. Amma ai ba za a dawo da dukkan ilimi ya dawo sakandare ba, don kawai mai sakandare bai san ilimi ba. Baka sani ba kana da hujja. To amma fasalu ala zikri in kuntum la, ban san ɗariƙu ba, ka tambayi malamai sun san ɗariƙu. Kai baka yi karatu ba, shi yasa baka san ɗariƙu ba. 313. Inda lisan fi khusr, rantsuwar Allah amsarta an dan adam yana cikin asara matuƙar yayi irin wannan rayuwa ta kowane awa 24 awa ɗaya, wallahi yayi asara. Saboda haka ya cika lokaci, ya cika rankayin da istighfari da zatin annabi da la ilaha da karatun Qur'ani. Kuma istighfarin nan kana noma ma kana yi, kana office ma kana yi, kana tafiya ma kana yi istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Haka Allah ce masu hankali suna masu zikirin Allah, suna tsaye, suna zaune, suna kwance. Kar ka bar rayuwarka ta tafi a banza irin ta gafilai. Inna laysa lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati. Ba wanda ya fita daga cikin wannan asara sai waɗanda suka yi imani, kyakkyawan imani, suka aikata kyawawan ayyuka, farillai da nafilfili, wa tawasaw bil haqqi, sun amfani kansu kenan, kuma suka yi wasiya wa junansu, wani ka riƙe Allah, ka riƙe gaskiya, zalika wa Allah, ka riƙe maganar Allah, ka riƙe maganar Allah, ka riƙe gaskiya, ka riƙe gaskiya. Kowa yana gaya kowa a riƙe gaskiya. Da kowa ya riƙe gaskiya da ba zo wannan halin da ake ciki ba. To an riƙe ƙarya ne, aka ce ƙarya ita ce gaskiya, shi yasa tashin hankali yake da yawa. Waɗansu sun riƙe ƙarya sun ce ita ce gaskiya, sun riƙe bata sun ce shine shiriya, sun riga sun yi faɗa da Allah, Allah ya bai da saka. Sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq wa yara kulla ayatin la yu'minu biha wa yara sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yara sabila ghayyi yattakhidhu sabila zalika wa annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilina. Ghafilai ne suke wannan. Sun karyata ayoyin Allah, Allah ya yi fishi da su, ya juya musu. Karya ita ce gaskiya wurin su, bata shine shiriya wurin su. Saboda sun zama gafilai, sun yi girman kai, su ba malamai sun mai da kansu wai malamai saboda girman kai. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, kuma su wa juna wasiya a riƙe Allah, a riƙe gaskiya, a riƙe aikin Allah, a riƙe haƙuri, a yi haƙuri a bauta Allah, a yi haƙuri kar a sabi Allah, a yi haƙuri da kaddarorin Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadanna fil hutama وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موسدة في عمد ممددة.
Ubangiji ya ce wailun, kalimar azaba ta tabbata akan wa? Likulli humazatin lumaza, ga dukkan mutum mai raɗan mutane, mai cin naman mutane a bayyane a bayansu ko suna nan, in a bayansu ne a yi magana a sossoke su, a zazzage su, in suna nan ko a riƙa nuna su da baki, a riƙa nuna su da ido. To duk mai yin haka, to kalmar azaba ta sauka akan. Saboda haka mutane su kiyaye. Annabi na cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alheri ko kuma ya shiru. A nan garin wani mutum ya ce ya watsar takardu yana cewa ‘yan Tijjaniya kafirai ne, ya raba wa ofishin Jama'atu littafin ana kira Al'anwaru Rahamaniyya, aka raba dukkan ofishin Jama'atu. Aka jima sai ya rubuta wani ɗan littafi da kansa, ya ce ai na ce muku ‘yan Tijjaniya kafirai ne, kar ku ci yankan su, kar ku bi su sallah, amma yanzu na gano kafircin ‘yan Kadiriya ya fi na Tijjaniya. Shi ganan sai aka daina bin ‘yan Tijjaniya sallah, a daina bin yankansu, haka ‘yan Kadiriya ba a cin yankansu, ba a bin su sallah. Sai suka dawo almajiran suka tambayi argawa malam, ka ce mana ‘yan Tijjaniya kafirai ne, kar mu ci yankansu, kar mu bi sallah, ka ce mana kafircin ‘yan Kadiriya ya fi na Tijjaniya, kar mu ci yankansu, kar mu bi sallah. To musulmin da bai sa kansa cikin kowace ɗariƙa, kowace ƙungiya ba, baya Kadiriya, baya Tijjaniya, baya Izala, shi musulmi ne, shi ma za mu bi shi sallah mu ci yankansa ko ya ce mutum na bai ɗariƙa Kadiriya, bai ɗariƙa Tijjaniya, bai Izala, arnan banza, ba gara kahiri da shi ba. To kaga wannan an raɗi dukkan mutanen Najeriya kenan. Musulmin Najeriya daga mai ɗariƙa Tijjaniya ko Kadiriya ko ɗan ba ruwanmu. Amma duk gaba an ce ƴan wuta ne, kafirai ne. Wannan an raɗe su an ci naman su. An raɗe su an ci naman su. Kuma ya ce ƴan ɗariƙa in sun kai aure sai sun kai amaryar wajen shehun su ya yi jima'i da ita, sannan a kai ta wajen ango. Kaji kazaf. Bayan Allah ya ce wallazina yarmuna al-musanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Kaji sunan sa wurin Allah. Allah ya ce duk mutumin da ya ce wance ta yi zina ko wani ya yi zina, ya kawo shaidu guda huɗu wanda suka gani. In bai kawo ba, a yi masa bulala 80, kuma kar a ƙara karɓar shaidarsa, wannan fasiki ne. To muna bin sa bashin bulalu 80 80 mu da yawa kazafi yayi mana ƙarya. Allah kuma ya ce masa wailun wailun likulli humazatin lumaza. Kalmar azaba ta tabbata ga dukkan mai raɗan mutane ko a gabansu da idonsa da bakinsa ko a bayansu da bakinsa. Allazi jama'a malan wa addada, mutumin da ya tara dukiya yake ta tanadin tara dukiya ko kuma ya tara dukiya ta kididdigewa da yawa. Yasibu anna malu akhlada, yana tsammanin daga mutum ya tara dukiya shikenan shi ya gama, ba abin da ya saura gare shi. Wannan dukiyar za ta tabbatar da shi a zaman duniya sai ji daɗi, ya zauna a duniya ji daɗi. Yasibu anna malu akhlada, kalla, ko kaɗan ba haka ba ne. La yumbazanna fil hutama, kamar yadda yake jifan mutane da miyagun maganganu, shi ma za a jefa shi a cikin mai karyawa wuta kenan. Kamar yadda yake jifan mutane da miyagun maganganu, shi ma la yumbazanna za a jefa shi fil hutama, a cikin wata wuta mai kakkaryawa, yadda yake kakkarya na mutane yana ci, to za a jefa cikin wuta ta kakkarya shi ta ci namansa. Amma adre kamar hutama, ya Rasulullah, ka san ko hutama? Ai sunan wata irin wuta ce a lahira. Narullahi almuqada, wata wuta ce hurarriya ta Allah. Allah yana kiran komi nasa ne, yana ce ardullahi, naqatullahi, narullahi, Baitullahi, Abdullahi, ibadullahi, babban abu rasulullahi. Narullahi almuqada allati tattali al-afida, wato wadda take hawowa da mutumin an jefa cikin ta maza sai zuciyarsa ta kama wutar, don zuciya ta fi komai. Duk sharrin da mutum yake faɗa da bakinsa, sai da sharri ya zauna a zuciyarsa tukuna kamun ya fito daga bakinsa. Nan da nan sai wutar ta kama zuciya. Inna alaihim musada, a kuma za a kulle ta a kansu fi amadin mumaddada, kuma a kawo waɗansu ginshiƙai na wuta a tattokare wutar saboda dai ƙara azaba. Allah kiyaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Jama'a mai da hankali, a mai da hankali, a kiyaye harshe. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kina ce abin da ya kamata a yi masa ɗaurin rai da rai harshe. Abin da ya kamata a yi masa ɗaurin rai da rai harshe, ya zama yana cikin bakinka. Sai dai in za ka faɗi alheri wanda zai amfane ka, wanda zai amfani wani, in ba haka ba ɗaure shi a cikin bakin, in ji Shehu Ibrahim Kaula. Kaji bayin Allah su yadda suke. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ya rasulullah, alam tara baka gani ba ne? Ai ka gani tunda labari sahihi mutawatiri ya same ka. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yaya kaga Allah Ubangijinka ya aikata wa ma'abuta giwa masu yaƙin giwa Abraha. To irin wannan kissoshin ba za su samu shiga wajen ba saboda lokaci ya kure mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da aka haife shi, wani sarki aka zuga shi aka ce ya kamata a gina masa Ka'aba don a jawo hankalin masu zuwa Makka ɗin nan su daina zuwa Makka, ga Ka'aba a Yaman. Suka gina, da suka gama sai wani balarabe ya ji haushi sai je ta kashi a cikin Ka'abar wannan kafirin. To sai aka gaya masa labarci, to tun da ya mini haka ni ko sai na je na rushe tasu din ta Makka. Sai ya ɗauki giwaye ya hau giwa shi Abraha. Ya hau giwaye ya je ya sauka kusa da Makka ya ba su labari ba ya zo yakan su ba ne, ya zo ya rushe Ka'aba ne. Shikenan an kama raƙuman Abdul Muttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zo sai ya gan shi cikakken mutum, ka san dai kakan annabi zai zo babban mutum, cikakken mutum, ya gan shi da haibace, wannan mutum duk abin da ya roƙa zan yi masa. Da ya zo ya gaya mai tafin daga ya masa me ya kawo shi, abin da ya kawo ni raƙuma na ne yaran ka suka kama. Ya ce haf, ni ina tsammanin kafi haka ka lalace haka, ai na zo in rushe muku ɗakin da yake shine martabar ku, ba za ka yi magana kansa ba sai ka yi magana raƙuma, ƴan raƙuman me? Sai ji a raƙuman ne nawa, ɗakin yana da mai shi, kamar yadda na bisawun raƙuma na shi ma mai ɗaki ya bisawun ɗakinsa. To shi ne aka zo Allah ya aiko tsuntsaye, kowane tsuntsu yana ɗauke da tsakuwa guda uku, ɗaya a bakinsa, biyu a ƙafafunsa guda biyu, ya jefa wa kafiri nan da nan da shi da abin da ya haudu sai su mutu. Har sauran mutum ɗaya ya koma gida, yaya ai ba lafiya, duk an kashe mu, banda ni ba wanda ya saura. Wannan tsuntsaye ne fa kaman wannan, ashe shi ma nasa ya biyo, da ya gama faɗa shi ma sai aka jefa masa. To ɗaya na Babila yana nan, kuma da hankali, ko masu neman rushe addini, ɗaya na Babila na nan, kuma da hankali, ɗaya na Babila zai maganin masu rushe addini. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Yanzu ashe Allah bai mai da kaidin su na rushe Ka'aban nan a cikin tadlil, ya bata, ya bace, magana ta bace a banza ba, ba yi ba. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya aiko musu tsuntsaye, wato dafo dafo, tsuntsaye tsuntsaye, fage fage na tsuntsaye, tarmihim bi hijaratin min sijil, wanda suke jifan su da tsakon kwani na wuta, fajaram nan da nan tsuntsaye suka mai da su ka asfin makul, kaman gona girbabbiya wanda dabbobi suka zo suka tattake, suka ciccinye, suka tattake zama tattaka, fajaram ka asfin makul. Wannan shine abin da ya faru. Annabi a shekara 40 da aka saukar da surar, a lokacin waɗanda suka zaga yaƙin da aka yi suna da rai, su suke bashi labari. Da aka saukar da surar ko sai ta daidai da labarin da ake bashi. Wannan shekarar da aka haife shi ne wannan abu ya faru, ya zama irhas nasa. Irhas mana annabi ya nuna mu'ujiza tun lokacin mu'ujiza bai yi ba, shine irhas. Kamar yin maganan annabi Isa ran da aka haife shi, wannan shine ake irhas. Kamar abubuwan da suka faru manzon Allah lokacin da ke Hawazin wurin shayarwa, suna kiransu irhas, wato da hababba da sadi yake rubutawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Na halakar da kafirai masu yaƙin giwa wanda za su rushe Ka'aba ɗin nan don haɗa kan Qurayshawa darajar su ta ci gaba. Domin ita ce darajar su duk inda suke tafiya, waɗannan mutanen harami ne, a ba su girma, a ba su daraja, mutanen ɗakin Allah ne. Da an bari an rushe ɗakin Allah to darajar su ma ta rushe. To na rushe wannan yaƙi ne don in haɗa kan Qurayshawa, li ilafi Qurayshin.
Ilafihim, don a haɗa kansu, rihlatash shita'i was-sayfi, da suka saba yin tafiya lokacin hunturu da lokacin zafi, sukan tafi Yaman fatauci, sukan tafi Sham fatauci a cikin waɗannan lokacai guda biyu, lokacin hunturu da lokacin zafi. Falyabudu rabb hadhal baiti. To ni'imomin da na yi musu suna da yawa, ni'imomin da na yi musu suna da yawa. Gashi na hana a rushe ɗakin da yake shine darajar su, kuma na mai da garin su gari amintacce, dukkan alherin duniya, duk inda aka yi wani abun mamaki na duniya sai an kawo garin. Ba a noma a garin, amma duk abin da ake nomawa a duniya mafi kyansa duk sai ya zo Makka. Sai musu wannan alheri. Haramana minan tujbe laysa baratu kulli shay'in rizqan min laduna. Ga gari amintacce, kuma duk abin da aka yi na duniya mai kyau sai an kawo an nuna wa Makka. In abinci ne, in abin kawa ne, in abin ado ne, duk mafi kyan abu. Sai ta zama kaman garin nuna kayan amfanin duniya. Duk abu mai kyau sai an kawo Makka. Duk na musu wannan, abin da ya saura za su yi mini, falyabudu rabb hadhal baiti, sai su bauta ubangijin wannan mai ɗakin nan, su bauta masa saboda shine godiyar ni'imomin da ya yi musu. Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya raba su da yunwa ya ba su abinci, wa amanahum min khawfin, ya raba su da tsoro ya ba su aminci. Haraman aminan tujbai laysa baratu kulli rizqan min laduna.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Ubangiji yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ara Bismillahir rahmanir rahim, ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina an salatihim sahun alladhina yura'una yamna'una al-ma'un. Ya Rasulullahi, ko ka san labarin mai ƙaryata tashin kiyama? Ko ka sani ko in baka labarin sa? Mai ƙaryata tashin kiyama ranar sakamako, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda in maraya ya zo bara gidansa ya angiza shi daga tafi ka mamuri, tafi ka mamuri mara rabo, tafi ka mamuri, ya angiza maraya. To wannan bai imani tashin kiyama ba. Wala hudda ala ta'amil miskini, kuma baya ba miskinai abinci, baya kwadaitar da waɗansu ba miskinai abinci. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala hudda ala ta'amil miskin. Ka san dai maraya sai ya zo gidansa bara ne zai angiza shi, ko gidan maraya zai je angiza shi? Ashe ana bara kenan. Tunda sai ya zo gida ne ake angiza shi, ya duk yatim wala hudda ala ta'amil miskini. Fawailun lil musallin, kama an ce Allah ai ba wai kafirai kadai suke irin wannan halin ba, har ma musulmi masu sallah suna wannan irin halin. Allah ya ce mai sallah dai, aka ce eh mai sallah, to fawailun lil musallin, mai wannan irin sallah kalmar azaba ta tabbata gare shi tare da sallarsa. Tunda sallar ba don Allah yake yin, Allah ba don Allah yake, Allah yura'una, sallar suna yi ne don riya, don a riƙa kida ya su cikin musulmi. Da sallar tana nan da ta sa musu imani da tausayin maraya da miskini. Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar. To ba su da imani, ba su da tausayi, saboda haka sallar ba ta da amfani, kalmar azaba ta tabbata gare su. Fawailul lil musallin alladhina an salatihim sahun, domin sun rafkana gabanin sallar, ba su yin ta a cikin natsuwa da hankali, domin ta kama zuciyarsu, ta sa musu imani da tausayi da raba su da mugun hali irin wannan. Alladhina yura'una, irin waɗannan riya suke yi, riya suke yi da sallar. Wa yamna'una al-ma'una, suna hana taimako. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka mu da alheri. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana Najeriya, Allah ya kiyaye mu dukkan fitinu. Masu neman karya mu Allah ya karya su, masu neman danne mu Allah ya danne su. Allah ya ɗaukaka musulunci, masu ɗaukaka musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun waɗanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu taimaka mana cikin wannan harka ta addini Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfe su. Allah ya jika musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana bakin mu lafiya, Allah ya sa mu taro lafiya, Allah ya sa su koma gida lafiya. Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.